فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 miladiya 2021. Cikin tafsirin mu na littafin Allah maɗaukaki sarki, har yanzu muna cikin suratul Shu'ara, idan muka tsaya kan aya ta 127. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a jiya mun tsaya kan aya ta 122, za mu tashi kan ta 123. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين، إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين.
Na Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce kazzaba da adun mursalin, adawa sun karyata manzanni. Iz qala lahum akhuhum, yayin da dan uwansu Salih ya ce musu, yayin da dan uwansu Hud ya ce ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba. Iz qala lahum akhuhum Hud, a lokacin da dan uwansu Hud ya ce da su ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba. Inni lakum rasulun amin, hakika ni dangane da ku manzo ne kuma amintacce. Fattaqullaha, dan haka ku kiyaye dokokin Allah, ku bi umarnin Allah, wa ati'un, kuma ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Ma as'alukum alayhi min ajrin, bana tambaya ku, bana roƙon ku wani lada akan wannan wa'azi da gargaɗi nake muku. In ajriya ila ala rabbil alamin, lada na baya gurin kowa face wajen ubangijin talikai. Wannan ita ce kissa ta huɗu a cikin kissocin da suke cikin wannan sura, kissar Annabi Hud alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya aika Annabi Hud zuwa ga Adawa. Suna cewa Ad suna ne na kakansu, daga nan suka samu sunan kabilarsu. Suna zaune a wani guri da ake kira Al-Ahqaf, guri ne da yake da duwatsu da yashi wajen kusa da ƙasar ko garin Hadramaut, ariyar Yaman kenan. Kuma ana bayanin cewa su ne waɗanda suka fara bauta wa gumaka bayan mutanen Annabi Nuh. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da Annabi Hud zuwa gare su don ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Kisar wannan annabi, Annabi Hud, ta maimaitu ko kuma ta zo a cikin Alƙur'ani a cikin surori daban-daban, kamar Suratul A'raf da Suratul Hud da Suratul Mu'minun da Suratul Fussilat da Suratul Ahqaf da Suratul Qamar da Az-Zariyat. Duk waɗannan surori an yi bayanin abin da ya shafi kissa ta Adawa da annabinsu Annabi Hud. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayoyi yana bayyana mana cewa Adawa sun ƙaryata da manzansu. Su ma a nan sai muka ga an ce al-mursalina, sun ƙaryata da manzannin da aka aiko musu. Ji da cewa wanda aka aiko musu manzo ne guda ɗaya, shine Annabi Hud. Amma an yi jam'i ne domin kamar yadda muka yi bayani, duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya to daidai yake da ya ƙaryata dukkan annabawa gaba ɗaya. Domin dukkan annabawa sun zo da saƙo ne iri ɗaya, kuma sun zo da saƙon daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Don haka a nan aka nasabta musu ƙaryata manzanni gaba ɗaya. Allah ya faɗa mana lokacin da suka ƙaryata shi, shine lokacin da ya kira su zuwa ga bautawa Allah, zuwa ga tsarkake ibada ga Allah.
Gashi ɗan uwansu ne na nasaba, kamar yadda muka yi bayani jiya dangane da annabin da ya gabata. Wannan ma annabi ne, ɗan uwansu ne ta hanyar nasaba. A wajen addini sun rabu, amma wajen nasaba ɗan uwansu ne. Shi yasa Allah ce iz qala lahum aquhum, yayin da ɗan uwansu ya ce da su Hudun, shine Hud, ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki ba, ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku ji tsoron ukubar Allah ba, ba za ku ji tsoron kamun da Allah yake ba, kuna bautawa wani Allah madaukakin sarki, kuna yin abin da ba daidai ba. Ku sani inni lakum rasulun amin, hakika ne dangane da kun banzo ne, Allah ne ya aiko ni, kuma aminun, amintacce ne. Wannan kamar yadda muka yi bayani, duka annabawan Allah amintattu ne. Babu wani annabi da Allah ya aiko face ya sifatu da sifa ta amana. Don haka su kansu mutanen annabawan ba sa jayayya da amintakar annabawan. Za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani, Ƙuraishawa ba sa inkarin kyawawan sifofin shi, daga ciki akwai amana. To haka ma annabi Hud shi ma ba sa inkarin cewa amintacce ne. Dalili kuwa, da ya fara musu wa'azi yana gaya musu Allah ya ce, yana cewa su bar bauta wa gumaka, su bauta wa Allah kaɗai. Sai suke cewa inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Sai suke cewa kai, mu ba muna ganin wasu daga cikin allolinmu ne suka shafe ka da mummunan abu. Kenan ya nuna ma'ana a tunaninsu abin da yake faɗa mummuna ne, amma sun yadda da ba haka yake ba, da mutum ne na ƙwarai. Amma yanzu wannan wa'azi da yake yi da cewa a daina bauta wa gumaka, kila wannan ne ya jawo gumakan suka shafe shi da cuta, shi yasa yake waɗannan maganganu. A shahida a nan sun tabbatar da cewa mutum ne amintacce gabanin ma'ana tun ya zo da abin da ya zo na sako. Don haka a nan yake tuna musu, ku sani cewa ne manzo ne daga wajen Allah, sannan ni kuma amintacce ne. Don haka fattakullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye umarnin Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, wa ati'un, ku yi mun biyayya cikin duk abin da na gaya muku, domin Allah madaukakin sarki ne ya aiko ni. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana tambaya ku wani lada akan wannan karantarwar, in ajriya illa ala rabbil alamin, lada na baya gurin kowa face a wajen Ubangiji Allah madaukakin sarki. Dan haka babu wani abin da nake nema na dukiya da wannan sako, balantana ku ce ina muku wannan wa'azi ne dan in fi kowa kuɗi. Ba abin da nake nema na matsayi akan wannan sako, balantana ku ce na zo ne dan in nemi mulki. Ba abin da nake nema a gurin ku sai ku kadaita Allah, ban da wani hadafi koma bayan wannan. Dan haka ba wani abin da nake nema a gurin ku face bautawa Allah shi kadai. Za mu ga wannan kalmar tana maimaituwa a duka wurin annabawa, kamar yadda muka gani a jiya, yau mun gani a Hud, gobe za mu gani a Salih, ko a gaba za mu gani a kisar annabi Salih. Tana nuna mana dukkan hadafin annabawa guda ɗaya ne, shine bautawa Allah kadai, ba wai neman duniya ko mulki ko wani abin da yake na wannan ba. Dan haka ya ga musu abin da yake su kadai, su kadai ta Allah da bauta, su bautawa Allah cikin abin da Allah yake so, su ba abin da Allah baya so. Daga nan sai annabi Hud ya tunatar da mutanensa ko ya gaya musu wasu sifofi da suke tare da su manya manya, waɗanda za su tuna ni'ima ne da Allah ya yi musu, su koma su bautawa Allah madaukakin sarki. Sai ya ce mai atabnun?
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Na'am, sai ce atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'basun. Yanzu kuna ginawa bi kulli ri'in, a duk wani wuri da yake da tudu sai ku je ku gina ayatan, wani gini da zai zama fitacce, alama wanda kowa zai gan shi, ta'abasuna, kuma kuna yin wasa. Wa tattakhiduna masani'a, kuna riƙar manya-manyan gine-gine, manya-manyan fadoji, la'allakum takhludun, kai ce za ku dawama. Wa idza batashtum, idan za ku yi damka, za ku yi hukunci ko za ku kama bayin Allah, batashtum dabbari, sai ku kuna masu jin isa da kafafa da kuma ƙarfi. Anan yana gaya musu wasu ni'imomi da Allah ya musu, amma ba su yi amfani da ni'imomin cikin abin da ya dace ba.
Abin duka malaman tarihi suke faɗa kuma Alƙur'ani ya tabbata da shi, Adawa mutane ne masu ƙarfi, suna da ƙarfin gabbai, suna da cikakkiyar lafiya, sannan kuma suna da ƙwaƙwalwa, suna da zakka. Allah madaukakin sarki kuma ya ba su dukiya. Waɗannan abubuwa da Allah ya ba su, wannan ni'imomi da Allah ya musu, sai suka ɗauki waɗannan ni'imomin suke yin abin da kuma Allah ya hana, sai suke saba wa Allah madaukakin sarki. A nan Annabi Hud yana tuna musu irin waɗannan ni'imomi, yana tuna musu cewa abin da ya kamata ku ji tsoron Allah. Na farko dai ku kalla, a tabruna bi kulli ri'in. Rai malamai sun yi ta bayanin ma'anar shi, wasu ce tsakanin duwatsu, wasu ce wurin da yake da tudu, wasu ce gini babba, amma dai duka a dunkula da ma'ana take nunawa gurin da yake da tudu, fitaccen guri. Suna zuwa irin wannan gurin sai su gini, su gina ginin da zai zama fitacce, shi sa a kira shi aya. A tabruna bi kulli ri'in ayatan. Aya shine alama, ginin da duk wanda ya zo zai hangi wannan ginin, zai gane cewa nan an yi katon gida ko an yi gini ko akwai abu kaza a gurin. To suna zuwa irin wannan gurin su gina saboda suna da lafiya, suna da ƙarfi, suna da dukiya. Sai su je su gina babban gini a gurin, sai kuma su dinga wasa da wargi, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka fassara cewa suna shiga gurin suna hangen mutane ta cikin gurin, suna musu izgili, suna musu ma'ana nuna isa. Sannan watattakhizuna masani'a, kuna yin riƙo na manya-manyan gurare. Wasu sun fassara masani da cewa manya-manyan fadoji, gine-gine wanda suke masu girma, kuna yin su la'allakum takhludun, kamar za ku dawwama, ko ka ce ku dawwama za ku yi, ma'ana babu tunanin mutuwa a tare da ku. Sannan abu na uku, wa iza batashtum batashtum jabbarin. Idan kun tashi yin kamu, saboda lafiya da kuke da ita da ƙarfi, ba kwa yin na wasa, kuna yin na ƙarfi, kuna kama mutane kamu mai ƙarfi. A nan Allah ya sifata da sifofi guda uku. Na farko, suna gina manya-manyan gine-gine waɗanda suke masu girma, masu ƙarfi. Wasu ma suka basara da cewa suna yin wuraren ruwa, tara ruwa, sai su manya-manyan damadamai. Suna gina wannan kuma a gurin da yake da tudu, gini wanda babu irin shi a duk ƙasar, a duk garuruwa. Ba kuma suna yi don amfanin mutane ba ne, suna yi ne don wasa, suna leƙowa a kai suna mutane izgili, wanda da sun gina wannan don amfanin mutane da babu laifi a ciki, kamar yadda malamai suka yi ishara, wanda duk zai abin da zai amfani mutane ba abin zargi ba ne. To sai dai wannan abin da suke, idan sun gina dam na ruwa, ba sun yi ba ne don su amfani mutane, sun yi ne don su yi izgili, su yi wasa da wannan abin. Don haka suna ginawa ne don su yi izgili ga duk wanda zai wuce, babu wani abin da za su samu na amfani a duniya da lahira dangane da wannan abin da suka yi. Imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala ya koro bayani dangane da wannan ni'imomi da Allah ya wa Adawa, yana cewa bayan Allah ya yi su masu ƙarfin jiki da kuma lafiya da hankali, har aka wayi gari a Larabawa ana sifata mai hankali sai a sifata shi da Adawa. Wani mawaƙi yana cewa ahlamu adin wa ajsadun mutahhara, ahlamu adin, hankula irin na Adawa, saboda yadda suke da kaifin hankali, saboda yadda suke da kaifin tunani. Amma da lokaci ya tsawo sai su ta ƙoƙarin sai abin da ransu yake so, suka juya waɗannan abin da Allah ya ba su na daɗi, suka mai da shi abin ruri, abin nuna isa, suka bar abin da ya kamata su kiyaye na kula da gyara zuciya da bauta wa Allah da taimakon bayan Allah. Sai suka gyara wannan ɓangaren abin da ya shafi bauta wa Allah da tsarkake addini, sai suka koma suna yin abin da suka ga dama na yin ma'ana a nuna isa da fariya dangane da wannan abu. Don haka suna yin wannan shine abin da Annabi Hud a nan yake gaya musu. Sai ba ta biyu, suna yin manya-manyan wurare na alfahari, suna yin manya-manyan fadoji, suna yin wuraren da suke tara al'amura ba don komai ba don amfani mutane ba, sai don nuna isa da cewa mu ne. Don haka muke da ƙarfi, muka isa, don haka ma muka samar da waɗannan abubuwa, ba wanda ya kai ƙarfi. Shi yasa Allah ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqi. Allah ce Adawa sai suka yi girman kai a bayan ƙasa bi ghairi al-haqqi, ba gaskiya ba. Da inda girman kai yake babu gaskiya a tare shi. Wannan sai ba ce aka ƙara fitowa ta girman kai. Allah ce suka yi girman kai wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Mana suna ji da wannan ƙarfin, wa yafi mu ƙarfi? Ga irin abin da muke ginawa. Sai Allah ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Ba sa ganin Allah da ya halice su yafi su ƙarfi? Su kalla su tuna cewa ai ba su suka samar da kansu ba, To Allah da ya halice su ya fi su ƙarfi, ya fi su duk wani abin da suke tunani na iko. To amma da yake mutane ne mushrikai, sai suka bijire, suka koma suna yin abin da suka ga dama, suna bin son zuciyarsu, suna jin daɗi yadda suka ga dama, suka watsar da ɓangaren hankalin da Allah ya ba su, maimakon su yi amfani da shi wajen bin Allah, wajen kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Sifa ta uku kuma sai suka zama azzalimai. Shine Allah yake cewa wa iza batashtum batashtum jabbarin. Suka zama azzalimai, idan za su yi kamu, to duk wanda suka tashi kamawa suna kamu na zalunci, suna mai udwani, suna wuce keta, suna ƙetare iyaka, suna yin idan suka kai hari guri za su halakar da duk wani amfani da Allah ya bayar. Dan haka a nan za mu ga inkarin da Annabi Hud yake musu, ba inkarin sun yi gine-gine ba ne kadai, inkarin abin da suke yi na banna a cikin gine-ginen, kamar yadda aya ta nuna a nan, ya ce ayatan ta'basuna, kuna yin wasa da wannan, sannan kuma da shagala da suka yi. Shi yasa ce wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhluduna, sun ma'ana shagalta da wannan abin da suka samu, sannan kuma ga zalunci da suke yi idan sun tashi. Waɗannan abubuwa da suke yi manyan abubuwa ne wanda suke munana. Sai ya ja hankalin su ce to ku duba wannan ni'ima da Allah ya muku, bai kamata ta shagaltar da ku ba. Wannan yake nuna mana duk wanda Allah ya wa ni'ima ta lafiya ko ta ƙarfi ko ta dukiya ko ta mulki, idan bai bi Allah ba akan wannan ni'imar, to za ta zama masa hasara ne, za ta zama masa ƙarin narko da azaba. Kun ga ni'imar da Allah ya wa Adawa babban ni'ima ce, ga lafiya, ga ƙarfin jiki, ga kaza, amma da musu ba Allah ba sai ta zama musu hasara, ta zama musu abin zargi, kamar yadda Annabi Hud yake zargin su a cikin waɗannan ayoyi. Sai ya ci gaba da cewa me?
فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعملون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Na yayin da musu inkari na irin wannan gine-gine da riƙon manya-manyan wurare da tsananin kamu da suke wa mutane na zalunci, sai ya ce to abin da yake kiransa zuwa gare shi fattaqullah, shine amfanin da fa a nan. Ana tunda wannan abubuwa kuna da su, ko ga yan da kuke yi, to saboda wannan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, wa ati'u, kuma ku yi mun da'a, wattaqul ladzi amaddakum, ku ji tsoron, ku kiyaye dokokin wanda ya kare ku, ya ba ku bima ta'lamu da abin da kuka sani. Amaddakum bi an'amin, ya kare ku, ya dare ku bi an'amin da dabbobi na ni'ima, wa banina da yaya, wa jannatin da gonaki, wa uyunin da idanuwar ruwa. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, haka ina je muku tsoron azabar rana mai girma. Annabi Hud ya ci gaba da yi musu wa'azi, ya ci gaba da tunatar da su cewa ku kiyaye dokokin Allah, fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Anan idan mun kalli siyakin ayoyin, jerin ayoyin, inda ba Qur'ani ba ne, zaka yi da fattaqullaha allazi amaddakum bima ta'lamun. Fattaqullaha, ku tsoron Allah, sai aka ce allazi, wanda amaddakum, ya kare ku, ya daɗe ku, ya baku bima ta'lamuna, abin da kuka sani. Amma za ba Qur'ani ba haka yake ba, sai zo fattaqullaha wa ati'un, sai aka sake cewa kuma wattaqul ladzi amaddakum bima ta'lamun. Mana an maimaita lafazin attaqwa sau biyu. Na farko fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Anan lafazin attaqwa sai aka abin da ya biyo bayan shine ismul jalala, ma'ana ku ji tsoron Allah a kasancewarsa Allah abin bautawa, wanda yake da girma, wanda ya cancanta a bautawa. Ku ji tsoron Allah saboda zatin shi na Allah. Shi yasa shine ma'anar fattaqullaha wa ati'un, ku yi da sai kuma aka sake cewa wattaqu, ku kiyaye, ku ji tsoro. Anan sai aka cire lafazin jalala, sai aka kuma ismul mawsul allazi, sai aka baɗi sifa ta Allah madaukakin sarki. Ma'ana in ku ji tsoron Allah dan yana Allah ba, to ku ji tsoron Allah wanda ya muku waɗannan ni'imomin. Abinda ake so gaba ya ji tsoron Allah saboda zatin shi, domin Allah madaukakin sarki ya sifatu sifofin da ya cancanta a tsoron shi a ko ina ne. Dan haka sai a ce ma ittaqullah. To amma in ba baka ji tsoron Allah dan wannan ba, to ka ji tsoron Allah da sifofi da irin ayyukan da Allah yake.
Sai a ce ittaqu azaballah, ku ji tsoron azabar Allah. Anan ku ji tsoron allazi amadakum, wanda ya kare ku, ya tunkula muku, ya baku bima ta'lamuna, abin da kuka sani, wanda yake nuna abin da Annabi Hud ya ga musu abubuwan da su sani. Sai ce amadakum, ya kare ku bi an'amin, da dabbobi na ni'ima, su ne raƙuma da shanu da awaki da tumaki, su ne an'am. Waɗannan jinsi guda takwas: raƙuma namiji da mace, raƙumi da taguwa, sannan sa da saniya, sannan rago da tinkiya, sannan akuya da ɗan akuya. Waɗannan dabbobin ni'ima su ne an'am. To Allah ya kare ku da waɗannan dabbobi na ni'ima. Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta ku da waɗannan dabbobi, kuna ci, kuna sha, kuna amfani da su. Sannan wa banina, ya ba ku yaya, ya ba ku yaya maza da suke taimaka muku cikin rayuwa, domin rashin ɗa kaskan, rashin ɗa ma'ana tawaya ce. Idan mutum bai da ɗa, yana da tawaya a tare da shi. Shi sa duk wanda bai da shi ke roƙon Allah ya bashi. To Allah ya ba ku ‘ya'ya, ‘ya'yan nan za su taimaka muku cikin duk ayyukan da kuke yi. ‘Ya'yan nan suna sa mutum ya alfahari, ‘ya'yan nan suna sa mutum ya samu magada. To ku gode wa Allah da ya ba ku wannan ni'ima ta ‘ya'ya. Sannan ba a nan ba, wa jannatin, Allah ya ba ku gonaki. Jannat su ne gonakin da suke da bishiyoyi lub-lub, ma'ana gurin da yake da ni'ima. Bayan Allah ya ba ku dabbobi, ya ba ku ‘ya'ya, sai ba ku abin da dabbobi da ‘ya'yan za su ci, shi ne gonaki. Sannan wa uyun, ya ba ku idanun ruwa. Ga idanun ruwa nan kuna ta amfani da shi, ta yadda kuna da ruwan da za ku sha, kuna da ruwan da za ku yi amfani da shi, kuna da ruwan da za ku yi duk abin da kuke buƙata. Don haka waɗannan ni'imomi da Allah ya muku, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. In ba haka ba, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ce muku azabar wata rana mai girman gaske, ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da za su haɗu da Allah madaukakin sarki, su zama sun koma ga Allah, rana kuma babu yadda za su yi su iya kuɓuta matuƙar ba Allah madaukakin sarki suke wa'a ba. Dan haka a nan za mu ga Annabi Hud alaihi salam ya ci gaba da yi musu wa'azi da tunatar da su da irin ni'imomi da Allah ya yi musu, wanda ya waje musu gode wa Allah, su bauta wa Allah, su yi abin da Allah yake so, kada su bar abin da Allah yake so. Sannan kuma ya tuna musu akwai ranar da za ta zo, ita ce ranar da take da azaba mai girma, ranar da ba abin da zai tseratar da mutum sai abin da ya aikata na aiki na ƙwarai. Ba ma waɗannan mutane da Allah ya musu waɗannan ni'imomi manya-manya duka ba su kiyaye waɗannan abubuwan da Annabi Hud ya gaya musu ba, bal ma suka ce qalu.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na'am, qalu, sai suka ce sawa'un alaina, daidai ne a wajenmu, a wa'azta, kayi wa'azi, am lam takun minal wa'izin, ko ma ba cikin masu wa'azi ba, dai wa gurin mu. In hada illa qulul awwalin, wannan ba komai ba ne face dabi'a da halaye na mutanen farko, wa ma bi mu'azzabina, mu ba waɗanda za a yi wa azaba ba ne. Fa kazzabu, Allah ya ce sai suka karyata shi, fa ahlaknahum, sai muka halaka su. Inna fi dhalika al-aya, lalle a cikin wannan akwai aya. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, mafi yawancin su ba su kasance mu'minai ba. Wa inna rabbaka, kuma hakika Ubangijinka, lahu al-azizur rahim, shi ne mabuwayi mai jin kai. Ma'ana bayan Annabi ya yi musu wa'azi, ya tuna musu ni'imomin Allah, ya kirawo su zuwa godewa Allah akan waɗannan ni'imomi da bauta masa da barin kafirci masa, sai suka bashi amsa, amsa irin ta ne ƙauna da cewa su ba za su yi imani ba. Sai suka ce da wa'azin shi da rashin wa'azin duk ɗaya, sawa'un alaina, daidai ne mu a kama a wajen mu, a wa'azta, kayi wa'azin, am lam takun minal wa'izin, ko baka zama cikin masu wa'azi ba, ma'ana duk ɗaya ne, kayi wa'azin ko baka wa'azi ba, mu ba wani amfani da zai mana. Anan suka ce am lam takun minal wa'izin, ma'ana ko da baka ma kasance cikin masu wa'azi ba. Ma'ana a nan sun kai matuƙa wajen koyewa, daidai ne a gurin mu kayi wa'azi, ba su ce ba kai ba, suka ce ko ma da za a ce ma ba ka da wata sifa ko guda ne ta masu wa'azi, shi Allah an lam takun minal wa'izina, ma'ana da kai wa'azin Kama kasance cikin ma wa'azin, kar ka kasance cikin masu wa'azin, duk ɗaya ne a gurinmu. Babu wani abin da haka zai daidaita ko zai hana mu. In hadha illa khulqul awwalin, wannan ba komai ba ne face ɗabi'ar mutanen farko. Ma'ana a nan kamar suna faɗar dalilin da yasa da wa'azin da rashin wa'azin duk ba zai musu amfani ba, shine dan me wannan abin da suke kai ba komai ba ne face ɗabi'ar mutanen farko. Duk da nan malaman sun yi bayanin dangane da me suke nufi da wannan magana. Na farko, in haza ishara din me suke nufi a nan? Wasu malamai suka ce ishara ce ila shay'in ma'lumin lil fariqaini, ma'ana suna yin nuni ne ga wani abin da kowa ya sani. In haza, ma'ana wannan abin da kaga mu muna aikata, wanda ka sani yake yi, ba komai ba ne illa khulqul awwalin, face dabi'a ta mutanen farko. Haka ya zo a qira'a Nafi da Ibnu Kasir da Ibnu Amir da Hamza da Asim, duk sun karanta shi da khuluq. Amma akwai cikin qura wanda suka karanta kamar Ibnu Kasir da Abu Amr da Al-Kisai da Abu Ja'far sun karanta shi in haza illa khalqul awwalin. Da haka kowanne kuma yana da ma'anar shi kamar yadda malamai suka yi bayani. Idan ka ce in haza, wannan ba komai ba ne illa khuluqul awwalin, illa khuluqul awwalin, ma'ana sai zan ba komai ba ne face ɗabi'a ce irin ta mutanen farko. Ma'ana wannan abin da kaga muna yi ba wani abu ba ne, irin aiki ne na mutanen farko waɗanda suke kai. Ma'ana abin da muke kai ɗin nan na bautawa gumaka, na kin bautawa Allah, na bauta ababen da muke bautawa, ai ba wani abu ne, mu ma iyayenmu haka suka yi, muna kan abin da iyayenmu suka aikata ne, ɗabi'a ce irin ta mutanen farko. Don haka a nan bai kamata ka dame mu ba, don muna kan abin da iyayenmu suke kai. Idan kuma karanta shi in haza illa khalqul awwalin, sai zama wannan ba komai ba ne face kire irin na mutanen farko, kamar yadda mushrikai suke cewa manzon Allah in haza illa asatirul awwalin, shi alqur'ani ba komai ba ne, labarin mutanen farko ne. Sai zama su ma a nan suna raddi ga annabi Hud cewa wannan abin da kake faɗa na wa'azi da tunatarwa ba komai ba ne illa kire da labarin mutanen farko. Amma in mun ɗauki fassarar farko ko mun ɗauki khuluq, sai zama suna nufin wannan abin da kake gaya mana mu bari, ai ba wani abu ne sabo, abu ne da yake na ɗabi'a na iyayen da farko, su ma irin wannan abin da suka yi haka suka aikata. Don haka wa ma nahnu bi mu'azzabina, kuma ba ta azabar da za a yi mana, domin yadda iyayenmu suka zo suka tafi ba a tashe su ba, ba a yi hisabi ba, ba a yi sakamako ba, to haka nan mu ma ba wani azabar da za a yi mana. Ma'ana suna ganin cewa ba wata azaba. Wannan aƙida akwai mutanen da suke da irin ta a yau, masu ganin cewa ana cewa an mutu akwai azaba a kabari, in an mutu akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta, akwai tashi. Sai ya ce maka to tun yaushe ake mutuwar? Ai an daɗe tun gabanin mu an yi mutane. Yanzu ana lissafi ma ana cewa da zuwan musulunci shekara 1400 da wani abu da hijira annabi. Ce to tun yaushe ana mutuwa? Wanda kuma duk bincike ya tabbatar cewa duniya ta yi dubunnan shekaru. To kaga kenan babu wani ba wani abu, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, rayuwa kullun za mu yi mu mutu. To irin wannan aqida ce ta ganin cewa babu hisabi babu tashi, da haka in an mutu kullun wanda ya mutu ya mutu, ba wani abin da zai yi. To wannan babu shakka kafirci ne, domin Allah ya gaya mana cewa za'amal ladina kafaru allan yub'asu, kafirai su ne suka rai cewa za a tashe su ba. Allah ce qul bala wa rabbi la tub'asunna, za a tashi ku tabbas, summa latunabba'unna bima amiltum, za a ba ku labarin abin da kuka aikata. To me masu cewa ai an daɗe ana mutuwa? Eh, dadewar kai kake ganin dadewar, duk wanda ya mutu ai shi ba daɗe ba. Da haka yanzu da ake magana alkiyama ta kusa, iqtarabat sa'atu wa shaqqa al-qamar, da Allah ya ce ata amrullah, da manzo Allah ya ce alkiyama ta kusa, wani sai ya ce ai dadewa za ai an ai ba za a daɗe ba ta zo ba. Ba ai kowane mutum idan ya mutu alkiyama ta tashi. Da zaran mutum ya mutu ai an gama alkiyama. Kuma ka duba tsakaninka da mutuwa akwai nisa? Babu wata nisa. Shi yasa Allah ce innahum yarawnahu ba'ida wa yarahu qariba. Su wanda ba musulmai ba, kullum abin da suke ganin tashi da hisabi wani abu ne mai nisa, amma Allah ce abu ne na kusa. Don ai da zaran mutum ya mutu shikenan an gama, ya yi alkiyama, shi an fara masa, zai fara ganin abin da ya aikata. Da haka su a nan suna ganin kurin cewa wannan abin da yake faɗa ba wani abu ba ne, wa ma nahnu mu'azzabina, ba mu za mana azaba ba. Da haka suke yin abin da suka ga dama, sun ma'ana bace ta hanyar ɗauka cewa su Allah ba zai musu azaba ba, ba wani tashin alkiyama da za. Dama duk wanda ya karyata tashin alkiyama zaka tare da shi mai aikata sako, mai yin abin da ya dama, domin mai a tunanin shi babu ranar da Allah zai tsaya ya tambaye shi. Sai Allah ce fa kazzabuhu, dan haka sai suka karyata shi. Fa ahlaknahum, Allah ce sai muka halakar da su. Inna fi zalika laaya, a cikin wannan akwai aya. Sai Allah ya wa kana aktsaruhum mu'minin, amma mabi yawan su ba mu'minai ba ne. Sannan Bayan kasance wasu ba mu'minai ba ne, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma ubangijinka Allah shine mabuwayi, shine mai jin kai. Allah ya halakar da ayawa nan, Allah ya ce muka halakar da su, amma wasu wuraren Allah ya bayyana mana da abin da ya halakar da su. Allah ya halakar da su bi rihin sarsarin atiya, iska mai ƙarfi ɗauke da sanyi, sannan mai wanda take zuwa Allah ya hore ta, sakharaha alaihim saɓa layalin, sai da aka yi dare 7, wa samaniyata ayyamin, dini 8, husuman, tana tafiya a jere, ana saka musu wannan iskar. Allah ce fataral qawma fiha sar'a ka'annahum a'jaz nakhlin khawiya, sai ga mutane sun faɗi sar'a azube, kai ka ce irin kututtan dabino ne da aka kayar, wanda yake nuna maka halittar mutane ne dogaye, mutane ne manya. Malamai na cewa da iska ta sai ta ɗauki mutum duk girmansa da yadda ya kai da ƙarfi, sai ta yi sama da shi, sai ta kiba, sai ta jiyo da shi da haka sai ya dawo, sai ga mutum ya faɗi kamar irin dabino ya faɗi. Dukiya ba ta yi musu amfani ba, ‘'ya'yan ba su yi musu amfani ba, ci gaban da suke da shi na gine-gine da wayewa bai musu amfani ba, cewa da suke man ashaddu minna quwwa, to Allah ya nuna cewa ya fi su ƙarfi, sai Allah ya aiko musu da irin abin da suke alfakari ba, suna alfakari da ƙarfi ba, to sai Allah ya aiko musu da iska wadda ta zo ta halakar da su, ta mana gama da su. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linuziqahum azab khizi fil hayatid dunya. Allah ya ce mun aiko musu da iska a cikin wasu ranaku, muna nan ranaku, dan mu ɗanɗana musu azabar duniya. Wal azabul akhirati akhza, azabar lahira ta bi zama muni, ta bi zama ta wulakanci, wa hum la yunsarun. Haka wani iskar da ta zo, ma ta zama shay'in atat alaihi illa ja'alathu karrami, babu abin da ta zo shi yadda Allah yake faɗa, ma tazaru min shay'in, babu wani abu da wannan iskar ta bari atat alaihi da ta zo kan shi, illa ja'alathu karramim, sai ta mai da abin ya zama kamar karmami, kamar wani abin da ya lalace a gama da shi, haka iskar ta zo. To dan mai kullu shay'in da biha, ba Allah ya ce muka haɗar da su dan ya zama izina ga waɗanda za su zo bayan su, ga waɗanda za su dinga ganin cewa ai su ne, ai su ne kaza, ai su ne manya. To ga yadda Allah ya halakar da waɗannan mutane din. Allah madaukakin sarki cewa ma kana aksaruhum mu'minin, mabi yawancin su ba mu'minai ba ne, ba su zama mu'minai ba. Wannan ya nuna kenan waɗanda suka yi imani a cikin su ba su da yawa. Wa inna rabbaka, ka sani haƙiƙa ubangijinka, lahuwal aziz, shine mabuwayi, dan ga buwayar ya nuna. Sannan arrahim, mai jin kai, jin kai ne yasa ya aiko annabawa zuwa ga mutane don su yi musu wa'azi, don su kira wasu zuwa ga abin da yake daidai, don su umarce su da da'a, don su hana su abin da ba daidai ba. Amma idan mutum ya ƙin imani ko al'umma ta ba da baya, to su sani kuma Allah aziz ne, mabuwayi ne, don haka da ikon ya halakar da su da duk abin da ya ga dama. Shi yasa a nan Allah ya halakar da su da iska, Allah ya halakar da su da tsawa, Allah ya halakar da su da ruwa, kowa da abin da Allah yake halakar da shi, domin wa ya'lamu rabbika illa hu, ba wanda zai ce ga iyaran da ubangiji sai Allah. Abin da baka zato sai Allah halakar da kai da shi. Shi yasa wajibi ne akan mutum ya tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah. An ba mu wani kissa ta Annabi Hud da mutanen shi dan ga mana cewa ƙarshen waɗanda suka saba wa Allah, duk irin yadda suka kai da mulki, duk irin yadda suka kai da dukiya, duk irin yadda suka kai da jin isa, to akwai ƙarshen su zai zo Allah ba zai ƙyale su ba. Dan haka mu ma kiyaye, idan Allah ya ba mu yaya, ko Allah ya ba mu dukiya, ko Allah ya ba mu ci gaba na zamani da ƙarfi, to kada mu yi da wannan ya gani kamar ba zai iya komai ba, kamar ba za a iya mai komai ba. Idan lamarin ubangiji ya zo, to ba zai samu agaji ba, kamar yadda Allah ya gaya mana akan su cewa wala azabul akhirati akhza, sai Allah ya ce wa hum la yunsarun, babu wani wanda zai ba su agaji. Da haka wannan fadakarwa ce da jan kunne, sannan a gefe guda akwai lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen ya sani cewa waɗannan mutane da suka karyata shi ba shi ne farkon annabi da karyata ba, an karyata annabawa gabanin shi, amma ga abin da Allah ya yi na hukunci. Daga sai Allah madaukakin sarki ya ce mai
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Na daga nan sai aka shiga kissa ta biyar, isar annabin Allah Salih. Allah ya kazzaba samudul mursalin, samudawa kazzaba samudul mursalin, samudawa suka yi ta manzanni su ba kamar yadda ya gabata, duk wanda ya ta manzo ya kare ta dukkan manzanni gaba ɗaya. Da haka samudawa sun kare ta manzan su Annabi Salih da yazo, iz qala lahum akhuhum salihun, kadina yayin da uwansu Salihu yace ala tattaqun, ba ku kiyaye dokokin Allah ba, inni lakum rasulun amin, hakika ni Dangane da ku manzo ne aminun amintace, fattaqullaha wa ati'un, ku tsoron Allah kuma bi da'a biyayya. Isa annabi Salih da mutanen shi ta zo cikin suratul Araf. Haka nan Allah ya sake yin bayani cikin suratul Hud. Allah ya yi bayani cikin suratul Naml, kamar yadda zamu karanta cikin suratul Qamar, shi ma'ana suratul Iqtarabati sa'a. Allah ya sake yin bayanin abin da ya shafi kisa annabin Allah Salih. Allah ya aiko shi ba mutane Samud. A Samud daga As-Samad, As-Samad shine al-ma'ul qalil, ruwan da yake kadan. Waɗannan Samudawa mutane ne da suke bauta wa gumaka, suna zaune a wani gari da ke tsakanin Madina da garin Sham, ana kiran gurin bil al-Hijr, ana kuma kiran shi sanannen wuri ne, ana kiran shi da Mada'in Salih. Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wurin da zai yaƙin Tabuka, har yanzu gurin yana nan sananne, ana kiran shi Mada'in Salih. Idan mutum ya je zai ga inda suka rayu, irin wannan gurare da irin waɗannan mutane suka rayu waɗanda Allah ya halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kada mu shiga gurin face muna masu kuka ko muna masu kukan zuci. Ma'ana in ka je irin wannan guri ka tuna nan wata al'umma ce ta rayu da bata bi Allah ba, ga yadda Allah ya da ita. Da ka zama cikin tsoro, cikin ma'ana jin kuka ko na zahiri ko kuka wanda yake na zuci, har ka wuce wannan waje. Da haka wajen yana nan sananne, har ma Allah ya wa kafiran Makka cewa su je su duba, suna wuce ta wannan gurin, suna wucewa suna gani, su tuna al'umma ce ta rayu a gurin kuma da basu bi Allah ba, Allah ya halakar da su. To sun rayu a wannan guri da ake kira Madainu Salih, tsakanin garin Madina da Sham. Yanzu za mu iya cewa ɓangaren gurin yana cikin ƙasar Saudiya, yana cikin ƙasar Saudiya. Allah ya aika musu Annabi Salih, su Samudawa, dan uwansu ne ta ɓangaren nasaba, wanda wannan yana cikin hikima. Kowane annabi ana aika shi cikin ƴan uwan shi, cikin mutanen da suke ƴan uwan shi, waɗanda yake ba za su iya goranta masa da wani abu ba, ko su ce ba san shi ba, ko su ce a'a ai ba ɗan gari ba ne, ko na makamancin wannan. Ya umarce su kuma kaɗai Allah, ya hana su bauta wa gumaka, sai suka karyata shi, suka karyata cikin abin da ya zo da shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Anan annabi a Salih ya yi musu wa'azi, ya tuna musu abin da ya faru ga mutanen annabi Hud. Wannan yana cewa saboda sun zo bayan adawa, dan Allah ce wazkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di 'ad. Abinda annabi Salih ya musu kutina, Allah ya sanya kuma ya a bayan adawa, sai nuna sai da adawa suka wuce samudawa suka zo. Sannan ya yi musu nasiha da cewa su tuna ma mutanen annabi Nuh, wazkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi Nuh. Ku tuna wannan ni'ima da Allah ya sanya ku mamaya bayan mutanen annabi Nuh. Yace musu ku ji tsoron ukubar Allah, ku ji tsoron kamun Allah idan kun bauta wani wanda ba shi ba, ba kaɗai tashi da ibada ba. Ya ku mutane na, ku sani Allah ya aiko ni zuwa gare ku, ina mai kiyaye saƙon da Allah ya aiko ni, zan isar da shi kamar yadda na ji a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Salihu mutum ne mai amana, sananne ne, kamar yadda muka ce babu wani annabi da Allah ya aiko face yana da sifa ta amana da tsoron Allah. Shi ma Salihu haka ne, shi yasa ce inni lakum rasulun amin, ni dangane da ku manzo ne amintacce, ma'ana wanda yake mai amana, kun riga kun sani. Shi yasa a gaba da yi musu wa'azi yayi wa'azi, sai suka ce ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, mu ba da gabanin wannan muna da kyakkyawan fata a kanka, amma yanzu da kai wannan to mun janye wannan. Kenan sun san mutumin ƙwarai ne da har suna da kyakkyawan fata a kan shi. To da haka yi musu wa'azi, ya tunatar da su su kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ku yi da'a, ku yi biyayya. Waɗannan abubuwa guda biyu da ake maimaitawa kamar yadda muka ambata suna nuna mana girman su da ginshiƙi a cikin rayuwa, tsoron Allah da kuma yin da'a ga annabin da Allah ya aiko. Sai shi ma ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajrin ya illa ala rabbil alamin. Ka karanta wa ma as'alukum, karanta.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها نضيد وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Na'am, sai ce musu inma, sai yake ce musu cewa wa ma as'alukum alaihi min ajri, bana tambaya ku da in ajri ila ala rabbil alamin, Da ya baya wajen kowace Ubangiji Allah madaukakin sarki. Shi ma ya mai kamar da sauran annaba suka faɗa. Hadafin shi shine saboda wa Allah, manufar shi shine saboda wa Allah, su kadaita Allah da ibada, su yi abin da Allah yake so. Ba mu da yake nema koma ba wannan. Cikin wannan kalmomi da ake maimaita mana, za mu bayyana cewa kullum mai wa'azi da ya zama barsa mutane su bauta wa Allah, mai barsa mutane su yi da'a ga Allah, mai barsa mutane su yi abin da manzon Allah ya zo da shi. Kada ya zama yana manufa koma bayan wannan a cikin da'awarsa. Da dukkan annabawa abin da suke faɗa cikin da'awarsu kenan. Da haka ya gaya musu irin wannan, ya tunatar da su, sai kuma ya gangaro yake tunatar da su kan ni'imomin da Allah ya musu. A tutrakuna fi ma hahuna aminin, za a ƙyale ku cikin abin da yake nan amini da kuna amintattu, fi jannatin, cikin gonaki, wa uyun, da malamalan ruwa, wa zuru'in, da shukoki, wa naqlin, da dabino, tal'uha hadim, wanda wannan hudar dabinan huda ce da ta cika ta nuna ta ma'ana zama wata kan wata, watan hituna minal jibali buyutan farihin, sannan kuna kerawa kuna sassakawa daga gidaje, kuna yin gidaje farihi da kuna cikin ma'ana alfahari da kuma jin daɗi. Kuna nufin za a ƙyale ku cikin waɗannan ni'ima da kuke? A nan yana gaya musu cewa kuna zaton za a ƙyale ku cikin wannan alkhairi da ni'ima haka kurin ba wani umarni, haka kurin Allah ya hade ku ba ku daɗi, ku sha ruwa, ku ci abinci, ku kwanta guri mai kyau, ku gida, ku yawo, shine kurin aka halice ku ba wata manufa. Wanda ba zai yi bai ce an halice ku haka kurin ba manufa. Dan da haka zai tunani in ya kalli wani halitta zai ce babu shakka ba yadda za a samar da wani halitta ba manufa. Dan Allah baya yin abu da wasa. Ko kai dan adam kana da kamala baka yin abu da wasa, haka kurin yanzu a ga kana haka, me za ka ce babu kawai, amma ka sa duka ka sha kana ta yi, to za a ce sai in wani ya tafi. Amma da hankali ba zai abu da ba manufa ba, to bai da ubangijin da kai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa abasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Kuna ga mun halice ku dan wasa ne, cewa ba za ku koma zuwa ga Allah ba. Da haka a nan shi ma Annabi Salih yake cewa kuna zaton za a bakku cikin wannan alkhairi, kuna zaton za a ƙyale ku a tutura ko na fima hahuna, cikin abin da kuke ciki a yanzu na ni'imomi, amini na kuna amintattu. Me suke ciki? Sai aka ce jannatin, gonaki, bishiyoyi masu ni'ima da ‘ya'ya da ganye, wa uyun, ga idanuwar ruwa wanda za su sha, dabbobi su sha, sannan kuma su yi amfani da shi wajen baiwa gonakinsu, wa zuru'in, ga shuke-shuke, sannan wa naqlin, ga dabino wanda yana cikin shuke, amma an ware shi ne saboda kimarsa da darajar shi, saboda kuma yadda suke ganin shi. Sannan ce tal'uha hadim, shi kansa dabina, ma'ana furan dabina idan ya tashi yin ‘ya'ya kan ‘ya'ya mai yawa, har wani yana kan wani. Wasu ka ce a hadim ana nufin ɗa wanda yake yaro na yayi da cikin irin wannan ni'ima kuna zaton za ƙyale ku ne. Sannan watan hitu na jibal buyutan farihi, kuna ma'ana gina, kuna sassaƙa miyar jibali daga duwatsu, kuna yin buyutan gidaje farihi na kuna masu alfahari. To wannan abubuwa kuna ganin za a ƙyale ku haka kurin ba tare da umarce ku ba, ba tare da Allah ya ce ku ba, ba tare da Allah ya ce ku bari ba. Wannan yake nuna masamudawa suna da yawan gonaki, suna da ruwa, suna da barkar da biyai. Dan haka tana musu irin waɗannan ni'imomi da Allah ya yi musu, to su kiyaye bije wa ni'imar Allah, su kiyaye yin inkari tashi bayan mutuwa, su kiyayi butulcewa Allah, su kiyayi kin kadaita Allah, su kadaita Allah madaukakin sarki. Kuma a nan su ma sun yi kama da adawa ta ɓangaren ni'ima da Allah ya ba su da kuma irin abin da Allah ya tanadar musu. To kar ku yi zaton cewa waɗannan abubuwa kullum an samar da su ne haka kurin dan ku rayu, babu wata manufa a ciki. Shi yasa sai ya ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Sai ya ce fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ku yi min da'a da biyayya, wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi al'amarin tsanna na shugabannin su kenan, jagororin su waɗanda suka hana su shiriya, waɗanda suke shiri su kashe Annabi Salih. Yace kada ku yi irin waɗannan mutane da'a, duk wanda suke yin banna kada ku yi musu da'a. Allazina yufsiduna fil ard, waɗannan almusrifuna din su ne wanda suke yin banna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara, kada ku yi musu da'a. Allah madaukakin sarki ya gaya mana waɗannan mutane, ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. A cikin garin akwai mutane tara, waɗannan mutane maɓannata ne, ba sa wani kawo wani abin da ya kawo na gyara, babu abin da suke yi sai ɓanna a bayan ƙasa. Kuma su suke hana mutane, suna bi Suna cewa mutane kar ku yadda da shi, duk abin da ya gamu kar ku yadda, mutum ne irin ku, dan uwanku. Ta ya Allah zai aiko mutum kamar ku? Ayin Allah zai aiko sai dai ya aiko mala'ika ko wani wanda ba mutum ba. Kar ku yi imani. To shine anan Annabi Salih yake ga musu cewa wala tuti'u amral musrifina, kada ku bi al'amuran masu yin banna, allazina yufsiduna fil ard, wanda suke yin banna a bayan ƙasa. Ashe kin bin Allah banna ne a bayan ƙasa, sa a saba wa Allah banna ne a bayan ƙasa, hana mutane su karɓi gaskiya banna ne a bayan ƙasa, dole shirka irin abin da bokaye suke yi da 'yan duba da 'yan tsubbu na ma'ana ɗora mutane kan kafirci ɓanna ne a bayan ƙasa. Da haka wannan duk yana cikin abin da Allah ya hana. Da Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Malamai suka ce duk wani mai zunubi ya shiga cikin wannan hani da aka hana. Duk wanda zai yi zina to yayi ɓanna a bayan ƙasa, duk wanda zai yi sata yayi ɓanna a bayan ƙasa, wanda zai yi fashi yayi ɓanna a bayan ƙasa, wanda zai yi zalunci, wanda zai yi ƙwace, wanda zai yi kaza, duk wani sako da mutum zai yi ya shiga cikin masu ɓanna a bayan ƙasa. Sannan haka nan wanda zai zo ya lalata albarkatun ƙasa da Allah ya bayar, ya lalata wasu abubuwa na amfani a bayan ƙasa.